Assalamu alaikum. Shin kun san inda gizo yake saƙa dangane da waɗannan kashe-kashe da ake yi wa 'yan arewa a faɗin Najeriya? A ranar 27 ga watan uku na shekarar nan da muke ciki ta 2025, rana ce da ba za ta mantu ba a zuciyoyin waɗansu da dama, kuma rana ce da tarihi za ta kiyaye ta. Sakamakon kisan gilla da waɗansu 'yan bijilanti, ko kuma na ce 'yan banga na garin Uromi da ke Esan a jihar Edo suka yi wa mafarauta waɗanda suka fito daga jihar Fatakwal zuwa arewa, wanda yawancinsu 'yan Kano ne, waɗanda aƙalla an kashe mutane 16 daga cikinsu. 'Yan siyasa, malamai da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma ma'abota shafukan sada zumunta da masu faɗa a ji a ƙasar nan sun yi Allah wadai da wannan abun, kuma sun kira da a biya diyya waɗannan rayuka da aka ɗauka. Gwamnan jihar Edon, Monday A. Okpebholo, ya yi takanas ta Kano ya ziyarci iyalan waɗannan mamata da aka kashe, inda ya jajanta musu kuma ya yi alƙawarin cewa za a hukunta waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci. Wannan gwamna ya yi abin da ya dace. Saboda haka mu ma muna ƙara kira a gaggauta biyan diyyan waɗannan mutane da aka kashe, sannan kuma a hukunta waɗanda aka samu da hannu a cikin wannan ta'addanci, saboda zaman lafiya da kiyaye ƙara afkuwar wannan abun a gaba. Abin da za mu ce wanda ya bambanta da na sauran al'umma game da wannan lamari shine ba yau aka fara waɗannan kashe-kashe da lalata dukiyoyin arewa a kudancin ƙasar nan ba. Amma shin kun san tushen wannan kashe-kashe, kuma kun san dalilin da ya sa 'yan kudu suke waɗannan kashe-kashe? Da farko dai, a jiya mutanen kudu sun aminta da mutanen arewa saboda tsarkin ruhinsu da adalci cikin zamantakewa, inda sukan ba su amanan dukiyoyinsu, sannan sukan je wajensu domin sasanci na auratayya kuma sauran matsaloli na rayuwa. Amma yau abin ya sauya saboda su ma mutanen arewa sun sauya, kuma wannan yana da dangantaka da tasirin addinin zamani. Sannan kuma akwai dalili na siyasa da ƙabilanci a waɗannan kashe-kashe da ake wa 'yan arewa a kudancin ƙasar nan. Amma ku sani, wannan kashe-kashe ya kawo har yau ne saboda halayyan Malam Bahaushe na rashin sanin ciwon kansa, sannan kuma da jahiltan zama a cikin wannan jamhuriya. Abokan Warurism sun san haka a cikin tarihai da misalai da muke bayarwa game da siyasa da al'amura na wannan ƙasa. Yanzu za ku ji lokacin farko da 'yan kudu suka fara waɗannan kashe-kashe da kuma dalilin da ya sa har yanzu wannan kashe-kashe ya ci gaba daga bakin jagoran wannan gamayya, wato masanin tarihin nan da al'amuran yau da kullum, Injiniya Ibrahim Abdullahi.
Bahaushe yanzu in ka zo ka same shi a unguwarsu, ka yaƙe su, ka kewaye su da bindigogi, ka dinga harbi inda 'yan daji, 'yan Boko Haram suke yi da inda waɗannan 'yan faɗan daji, 'yan satar mutane suke, su tadda gari, su sa wuta, su dinga harbin kowa. To Bahaushe in kai masa haka ya samu ya kuɓuta ya gudu, aka waye gari duk unguwar an kashe, da iyayensa da kakanninsa da abokansa da maƙotansa. To shi a al'adar Bahaushe, a halittarsa, ba dai ya tsira ba, to shi kenan. In Allah ya yarda, makokin da zai a zuciyarsa na kwana 7 ne. Mai hankali ma kenan zai wanka ya ci gaba, Allah ne ya kawo, shi kenan zai ci gaba da kayan rayuwarsa. Ba dai ya tsira ba, shi kenan, wanda ya tafi ya tafi. Abin da ke faruwa kenan. To ku duba misali ku gani mana, in hankalinku bai kai ba. Ku sa misali mai sauƙi tsakanin yadda al'amura ke tafiya na rashin jituwa a kudanci da kuma a arewaci. Misali, ai kun san tun daga lokacin, wato maganar Abiola, lokacin da aka ce Babangida ya ƙwace mishi zaɓe, tare da 'yan arewa ne suka zaɓe shi. Ai kun san an huce, mutanen kudancin ƙasar nan sun huce ne akan Hausa Fulani, suka dinga kisansu, suka dinga kisansu, suka dinga kisansu. Tun daga sannan kashe-kashen ya fara shekara ta 1993 aka fara shi zuwa yau, har Ibo suka ɗauka. To meye nake son faɗa a nan? Duk sanda ɗan wata rigima ta tashi, Za ka ga 'ya'yan Yarbawan nan da makininsu sun taso sun yi wa Hausa wanda suke Legas da Ile Ife da sauran wurare, Shagamu, kisan cin mutunci, ana kashe su, ana yanka su, ana jefa su a ramuka, ana turbuɗe aikin banza kawai. Gobe ma rigima ta tashi haka. Me nake faɗa? Ba a taɓa samun wata rana da Bahaushe cewa an masa kisa yau, an masa gobe, jibin an zo a tadda shi daban. Ma'ana ya shirya tun da ya san ana yi masa wannan attacking ɗin, to ya shirya wa masu yi masa attacking ɗin. Ba a taɓa samu ba. In za ka kashe su sau miliyan, ka kashe wanda ka kashe, wanda ya gudu ya gudu, shi kenan. Gobe zai dawo a ci gaba da rayuwa. Gobe ma ka yi attacking su, ka kashe wanda ka kashe, shi kenan. Wanda ya tsira alhamdulillah, wanda ransa ya tafi shi kenan, ya tafi. Gobe ma ka zo, haka za ka yi ta wa Hausawa. In za ka yi musu sau miliyan, ba ranar da za ka same su sun shirya. Me yasa? Saboda shi wanda ya gudu babu abin da ya dame shi cewa fa gobe akwai irin wannan barazanar da za ta zo, saboda haka dole in shirya mata. A idona an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To ya isa mu yi shiri, ran da duk aka zo na uku za a same mu a shirye a yi kare jini biri jini. Ba Bahaushe ba ne wannan jakin, babu shi. To misali nake so in ba ku da Inyamurai a jihar Kano kawai. Shekara ta 2000, sanda Ahmad Bakura yana gwamnan Zamfara ya tono wannan fitina da sunan kafa shari'a. Kun san an yi ta kashe-kashe a ƙasar nan. To wannan rigima ai ta tashi a Kano. An tunzura mutane za a yi rigima tsakanin Ibo ko kuma Kiristoci da sunan wannan shari'a, kamar yadda aka yi a Kaduna, aka dinga kashe mutane. Inyamurai haka kawai suka dinga kashe mutane a Onitsha, suka dinga kashe mutane a Aba, suka dinga kashe mutane a Enugu. Peter Odili a lokacin mu muna Port Harcourt, Peter Odili aka yi ya hana fitinar ta shiga cikin jihar Rivers. Ya dinga yawo da kansa ya hana a taɓa Hausawa, a taɓa Musulmi. Shi ya sa ba ta shiga jihar Rivers ba. Tsayuwar dakar Peter Odili ne lokacin yana gwamna. To wannan rigima sai 'yan arewa aka dinga ihu za a ɗau fansa a kan Ibo na Kano. Ai an yi wannan. To wannan point ɗin nake so in baku. Sarkin Ibo na wannan lokacin suna ce da shi Christian Eze. Christian Eze. Ai mun tuna shekara ta 2000 me ya faru. Cewa ya ce ba wai su Ibo ba. Publicly ya fito yake sanarwa duk Kiristan da yake Kano yake zaton yana cikin barazana za a iya taɓa shi, ya zo za a ba shi makami ya kare kansa. Su ba sa jin kansu Ibo. Duk Ibon da yake Kano ba sa jin kansu, su ba kansu, su sun shirya. Ba wanda ya isa ya taɓa su saboda sun yi shiri. Kira suke da sauran ƙananan ƙabilun Kiristoci da ake suke cikin barazana, wanda duk yake jin yana cikin barazana a fili yake faɗa ya zo a bashi makami ya kare kansa. Su kam sun riga sun gama shirya. To menene ya kawo wannan shirin? Saboda rigimar Aware da aka fara yi, wacce na ba da labarin ta mai tsawo, yana nan a cikin foundation, inda aka yi musu kisan gilla a Kano. Aka yi na biyu, mun tuna lokacin da aka yi rigimar, na ga lokacin Abdullahi Wase ne an sa an yi wata wannan rigima ɗin, aka kashe musu. To tun daga nan suka ɗau darasi, ba za a kuma ba. Wanda lokacin kafin abin ya faru na wannan lokacin Abdullahi Wase, ai da duk cikin birnin Kano nan jikin Kabara, gidan Malam Kabara, waɗannan kantina da suke tsallaken suke za su tafi gidan koguna ɗin nan, ai duk Ibo ne a wannan kafin wannan rigima ta shekara ta 1900 da lokacin Abacha dai, lokacin Abdullahi Wase. Ai Ibo suna cikin ƙwaryar Kano, Tal'udin nan cike take da Inyamurai da kantinansu, Rijiyar Zaki, duk unguwanninmu nan cike suke, a yi Gadon Ƙaya cike take da Ibo. Shekarar Abdullahi kwanan nan ɗin nan, wannan rigima da aka yi lokacin Abdullahi sai shi ne aka tashi tsaye aka kori Ibo cewa su bar cikin birnin Kano su fita waje. Ai da duk cike muke da Ibo a ciki, dan nan mazaunar Tanko, gidan Kankara, duk Ibo ne a ciki. Kar Mandawari ta ji labari da masallacin Juma'a, duk Ibo ne.
Wannan rigima ita ce ta sa shekara ta 1900 na ga da tsakanin da 95 da 6 shi ne aka kore su su bar cikin ina ba ma eh haka ne, haka ne, astaghfirullah, wannan lokacin ne shi ne aka kore su daga cikin Kano suka koma waje. To wannan, to a lokacin da suke cikin Tal'udu, Ibo yake cikin Tal'udu, yake cikin Gadon Ƙaya, yake cikin Kabuga, Ƙofar Kabuga, suna cikinmu. Duk Iban da ka sani yana da kemis ko yana sai da kayan wuta ko yana sai da kayan motoci a cikin ƙwaryar birnin Kano. Duk Iban da ka sani cikin kantinsa akwai bindigogi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sun riga sun gama shiri in case of wani abu zai tashi. Duk Iban da ka sani, a yi rigima ta tashi a Tal'udu, sannan ne aka gano, shi sa aka sallame su. 'Yan rigima ce ta faru da wani Ibo da yake kemis, kawai ya fito da bindiga ya dinga harbi. Ai daga sannan ne aka yi aka lura da cewa ashe da cike suke da makamai. Ya fito ya karɓi kansa, ya kama harbi, ya surviving shi kaɗai a cikin Hausawa sama da biliyan. Ya ɗauki bindigogi yana harbi sai da ya fita ya tafi lafiya, ba iya masa komai ba, shi shi kaɗai. Daga sannan ne ai aka gano a shirye suke, shi ne aka ce su ta su bar birnin ai. To ma'ana ina magana yadda su suka ɗau darasi. Duk inda suke, tunda ana musu wannan, suka ɗau darasi, ba zai yiwu ba. Ai gashi yanzu na faɗa, a Tal'udu aka yi attacking Ibo shi shi kaɗai a tsakiyar Kano, ya karɓi kansa da bindigogi ya fita ya tafi Sabon Gari lafiya lau, bai taɓa ba. To ina da su 10 ne, za su yi zaman su ma su yi raga-raga da mutanen Kano ɗin. To ai wannan darasin suka ɗauka, an yi yau, an yi gobe, jibi suka ce ba za a sake ba, suka haɗa kai suka samo wa kansu makamai. Yanzu Ibo duk inda suke a arewan nan ba za su taɓa ba, domin mai cike suke da makamai, ba kai suka taɓa su ba. Duk inda Ibo suke a shirye suke, sun shirya, kuma sun san ku fankon banza ne. Sun san duk inda Hausa suke fankon banza ne, jihar ku ce, amma sun san fankon banza ne. In za a fito a yin, za su karɓi kansu, za su karkashe ku, za su zauna lafiya, za su fita daga arewan lafiya. Sun san wannan. To abin da nake faɗa, ai gashi mu a Legas, a Onitsha, kullum kisan ake, gobe ma a zo a sake. In za a shekarar miliyan a mana haka, Bahaushe da Bafulatani ba komai, ba wata rana da zai yi shiri cewa gobe za a yi masa ba. To shi haka yake. To shi ne abin da nake faɗa. Shi idan aka zo unguwarsu yanzu aka yi kashe-kashe, shi inda ya tsira shi kenan. Ba wai zai sake tunani gobe wannan abin fa zai sake ba, so za ta bari mu shirya masa, ba Bahaushe ba ne. Kan na tinkiya ne. Ta ce za ta zo ta sa kanta a cikin guga ya makale, a cire ta da kyar, gobe za ta sake saka. To haka Bahaushe ke. Inda za ku gane shashasha ne shi Bahaushe, inda Malam Aminu Kano yake faɗi. Mun shashantar da kanmu. Shi yasa muke cikin halin nan da muke ciki.
Ba a kudancin ƙasar nan kaɗai ake kashe 'yan arewa ba, a nan gida ma arewa kullum ana cikin kashe 'yan arewan ne, tare da fashin tsingaro, wato kidnapping. 'Yan banga, vigilante, ko kuma na ce 'yan sa kai, waɗanda suka tare matafiya suka kashe su a garin Uromi da ke jihar Edo saboda rashin sanin doka da harkan tsaro. To mu ma muna da irinsu a nan arewa. Fulanin jihar Zamfara sun ɗauka makami ne sakamakon zalunci da kashe su da 'yan banga suke yi ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, waɗanda hukumomi suna kallo suka ƙyale, wanda daga baya lamarin ya haɓaka inda 'yan siyasa masu rawani da Faransa suka shigo ciki domin samun duniya da satar ma'adanai. Amma dai tushen waɗanda suka jawo matsalar su ne 'yan banga. Masanin harkar tsaro kuma ɗaya daga cikin jagororin masu kama ɓarayi da tabbatar da tsaro a arewacin ƙasar nan, wato Ali Kwara, ya mana bayani akan su wane ne 'yan banga waɗanda a yau a arewa suna cikin masu ba da tsaro.
Mafi yawan banga barayi ne suke shiga, bare a tubar da ɓarawo a ce banga.
Duk wani civilian da ya shiga harkar banga, mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne, amma in mai hankali ne shiga harkar banga, criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police Da in an haɗa police ɗin Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS, ɗan banga ya ninka so biyar. Kuma duka ina operation sai na samu ɗan banga yana ciki. Da haka zancen ɗan banga ba zai gyara Najeriya ba.
To, kun dai ji su waye 'yan banga daga bakin Ali Kwara. To, yanzu kuma za ku sa wani ɓangare na jawabin jagoran wannan gamayya, wato masanin al'amuran yau da kullum, Injiniya Ibrahim Abdullahi, dangane da tushen matsalar tsaro da kuma tasirinsa a arewacin ƙasar nan.
Menene tushen Boko Haram? Menene tushen waɗannan ɓarayin daji? Shi ne abin da Hausa yake cewa halin mutum jarinsa. Halin mutum jarinsa. Jama'a, kun ga ciwo? Ciwo na jiki ko ciwo na yanayi mafi yawan lokuta yana tafiya ne daidai da halin mai ciwon, daidai da halin mara lafiya. Ciwo na jiki kamar ciwon kai, ciwon ciki, ciwon ido da yanayi irin wannan shi ake kaga ciwo ne wannan na jiki. Ciwo na yanayi, mutum ya zamto wato na shiga matsaloli masu dalili da marasa dalili, ya shiga yau ya fita gobe, ya sake faɗawa wasu. Kaga ciwo ne wannan na yanayi. To duka biyun nan, bayan Allah, wani yawan lokuta suna da alaƙa da halin mutum, warakarsu ko daɗewa ba su warke ba. To in kuka lura, wannan bayani da na ɗauko muku, muhimmancinsa shine ku ga ku samu gangariyar hoton wannan ciwo da ya same mu na rashin tsaro, wanda a yammacin Afirka mu kaɗai ne, a Najeriya mu kaɗai ne, a Afirka mu kaɗai ne, a duniya mu kaɗai ne. Duk duniya ba wacce take cikin irin halin da arewacin Najeriya, arewan kuma ta Hausawa da Fulani da Bare-bari da Kinu. Ma'ana musulmin arewa. Mu kaɗai muke cikin wannan yanayi. Abokan zaman mu a ƙasar nan ba sa ciki, bare matsalar ta zama ta yammacin Afirka. Eh, maƙotanmu da waɗanda suke ɗan nesa da mu na yammacin Afirka na cikin matsaloli na rashin tsaro, amma bai kai 1 daga 10 irin namu ba. Sun yi tarayya da mu a iri ɗaya, amma ba su yi tarayya da mu a cikin nau'ika wurin kashi 10 ba. Wannan ina haska muku halinmu ne ya jawo wannan. Ai, ina zato a irin wannan zaman da nake, na taɓa bayani na ce lamarin Boko Haram babu dalilin da zai faru. Hakanan lamarin shi wannan sace-sacen daji da ya zo ya kewaye ku. Asalinsa in ka dube shi ba da zai faru. Ina zato babu kama guda biyu manya-manya na bayar cikin littafi na Aishatu Bakar Gombe, Atomizing Culture Boko Haram. Yanayi na baɗa ya aka yi Boko Haram ya faru. Yanzu dai ga bayanai kun ga na ɗauko muku. To ai kun ga daga lokacin da sojojin nan suka tare 'yan Boko Haram, babu gaira babu dalili. To idan da mu ɗin al'umma ce lafiyayya, shugabancinmu daga nan za a kawo ƙarshen wannan magana. A hukunta waɗannan sojoji, shugabanninmu na jihar Borno, kama daga kan sarauta zuwa shugabancin gwamnati, a ɗauki mataki, kiran shugabannin sojoji da gaggawa ga abin da ya faru. A yi wa waɗannan mutane hukunci, waɗancan 'yan Boko Haram magana ta mutu. Lalle magana za ta mutu. Su ji an gayyato waɗanda suka yi musu wannan abu, an musu hukunci, magana ta mutu. Daraja ta farko kenan. To babu wanda ma ya kula a Borno gaba ɗaya, saboda bai shafe mu ba, bai shafi shugabancin ba. Waɗannan 'yan Boko Haram ɗin kawai su kaɗai ya shafa, kuma an yi daidai. Daraja ta biyu, da aka fara raba rana tsakanin 'yan Boko Haram da jami'an tsaro, a wannan daraja hali zai iya aiki.
A cikin wancan littafi na faɗa, na ce shi kansa Shehun Borno a lokacin wanda ya mutu, har wannan lokacin yana da mutunci a idon Boko Haram. Saboda sai da aka raba rana ya yi nisa, sannan ne Boko Haram suka yi kuɗin goro, al'umma gaba ɗaya, ba jami'an tsaro ba, al'umma ma ta zama abokan gabata. Amma har sanda aka fara, Shehun Borno uba ne a wurinsu. To Shehun Borno idan ya kira dagatai, amin hakimai, ya kira wasu jigajigan gwamnati, ya kira manyan malamai fadarsa, ya gayyato Muhammadu Yusuf a matsayin iyaye, suka nuna masa ba daidai ba ne abubuwan da ya ba daidai ba. Waɗanda aka yi musu ba daidai ba, faɗi, za mu ɗau mataki a bi muku haƙƙinku, kai kuma wanda kake yi lalle ka bari. Ko da zagi suka yi masa wannan taron, a matsayin iyaye zai saurare su. To ballantana na ce uwa uba wanda ake cewa shi sarkin musulmi ne. I dubi maganan nan cewa tana Borno, shi za ta ƙona, shi ta shafa, saboda shi ake kira jagoran musulmi, kuma da sunan musulunci ake. Ita so ya zo Borno, in zai taho, saboda girman magana ya ɗebo sarakuna biyu su zo su haɗu da Shehun Borno. Ya ce a kira masa Muhammadu Yusuf, sarkin musulmi daga Sokoto, da sarakuna manya, su fuskance shi a matsayin iyaye, su nuna masa ba daidai ba ne abin da yake, a yi masa faɗa. Sannan kai ko me ƙorafin ka faɗi, za mu bi ma haƙƙinka. Magana za ta mutu, wallahi tallahi billahi, a wannan darajar. To haka nan in kuka duba abin da ya faru da ku na wannan satar mutanen, shi ma babi ne masa. Ai dai kowa ya san a Zamfara aka fara wannan fitinar, kuma kowa ya san wa ya haifar da wannan fitinar. Waɗannan mutane kawai da aka zaɓa, suka zaɓi kan suka ce su 'yan vigilante ne, in ce dai su ne suka tono wannan bala'in da ake ciki. To waɗanda suka yi wa Fulani kisan gilla, haka kawai za a samu Bafulatani akwai ɓarayi a cikinsu waɗanda ake zargi cewa sun yi laifi. To waɗanda suka yi zargin nan, amin suka yi laifin nan, ba ka da ikon ka ce wane da wane ne sai in an kama su lokacin laifi. To Bafulatana za ta shigo cikin Zamfara, za ta shigo cikin mai sunan garin nan Gusau, ko ta shigo cikin mai sunan garin nan Kwatarkwashi, ko ta shigo cikin garin mai sunan shi ne, duk wani gari dai da yake cikin Zamfara. Kawai sai 'yan sa kan vigilante su kama shi da duka ko su kama ta da duka su kashe ta, wai ɓarauniya ce ko wai ɓarayi. Me yasa? Saboda akwai ɓarayi a cikin Fulani. Sai zama duk ɓarawo, duk Bafulatani ya zama ɓarawo. Kuma aka kama shi, ba wai wurin sojo 'yan sanda za a kai shi daga nan a kai shi kotu a yi bincike, kawai kama shi za a yi da duka a kashe shi. Ai ka san a duniya duka ba taɓa yin wannan ba. Suna yin wannan ba gwamna da ya taɓa magana, babu dagaci da ya taɓa magana, babu hakimi bare sarki, babu wani shugaba na al'umma, tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ko ɗan siyasa ko malami a Zamfara da ya ce ofin a taka wannan lamari biri, ya za a yi ku dinga kashe mutane saboda a cikin 'yan uwansu akwai masu laifi? Saboda me? Babu wanda ya yi wannan. Ai kun san da an yi wannan, da lallai wannan sha'ani bai fara haka ba. Me yasa? Saboda ɓarayin dajin nan sun yi ta ihu, shugabanninsu, ba su ɓarayin ba, a'a, shugabannin Fulani na jihar Zamfara da shugabannin Fulani na Miyetti Allah rassa daban-daban sun yi ta ihu, suna kira ga gwamnati ta jihar Zamfara, suna kira ga shugabanci na jihar Borno, na jihar Zamfara, ga abin da ake wa Fulani, kisan gilla babu gaira ba dalili. Babu wanda ya saurare su, alhali ma daɗa goyon bayan masu kisan ake cewa suna yin daidai. Me yasa? Saboda Fulani suna sace-sace. To ai dukkanin ku kun san sanda aka kashe mutum ɗaya ko biyu, na farko dai a duniya duka, duk duniya, daga shugabancin shugaban ƙasa, mataimakinsa, shugaban sojoji, shugaban 'yan sanda, Ministan shari'a, gwamna, kwamishinan shari'a, sarki, shugaban 'yan sanda na ƙasa, na jiha da shugaban dukkan waɗannan, duk alƙali bai da ikon ya zagi mai laifi ma. Abin da kawai hukunci yake da iko shine a tabbatar a binciki laifinka ya tabbata, a faɗa maka ga abin da doka ta tanada, a tsayar maka da wannan, in kisa ne, in ɗauri ne. Iyakar duk mai mulki iyakarsa kenan, bai isa ya zage ka ba. Ko ɗan sanda hanya ya zage ka, ya ci mutunci, za ka kai shi kotu, ya taka dokar ƙasa. In ka zage shi ya zage ka, ba ka yi laifi ba. Irin saboda me? Saboda irin laifi ɗaya kuka yi. Yadda ƙasa ba ta ce ka zage shi ba, ka ƙasa ba ta ce shi ya zage ka don ya sa uniform ba. Ballantana ya ɗaga hannu a kanka. In ka je kotu sai an masa wannan hukunci, idan da ƙasar ta yin adalci ba ta dabbobi. To wannan ita ce magana. To a ina ne wani ɗan vigilante yake da iko in ya kama mutum yana zarginsa da sata ya kama shi da duka ya kashe shi? Banda ƙasa irin tamu. Waye a Zamfara ya tashi tsawatar da wannan so ɗaya? Kuma kukan da shugabancin Fulani ya ta yi da yawa ba saurara ba. Saboda haka na ce da ku, sai suka ce to shikenan, an hana mu shigowa gari, to 'yan gari kuma su da daji har abada, su da gonakin har abada. Wannan fa shine tushe. Ashe za ku yarda da ni, a matakin farko na wannan fitinar za a iya maganta ta da cewa mu 'yan adam ne, don shugabanci daga cikin mai ke fita. Da mu Hausa Fulani ko Hausawa da Fulani, tunda an hana ce Hausa Fulani ne, da mu 'yan adam ne, ba abin da ya faru a Zamfara ba zai faru ba. Ba dalili da zai faru. Wanda ya kashe mutum cewa shi ɗan vigilante ne ya tafi kotu, ba wanda zai sake. Saboda haka ba za a sake taɓa Fulani ba. Fulani ba za su kai ga matsayin ɗaukan fansa ba, ballantana har su gwada wani abu kuma yanzu ga yadda ya zama. Ba kuma wanda ya sai kawo ƙarshen wannan fitina sai dai lamarin Ubangiji. Dan har yau ba wanda yake magana wai su waye asalin waɗanda suka yi kisan nan da suka jawo matsalar nan su, ba wanda yake wannan magana.
Idan muka duba arewa, gabar da yamma, kudu da arewan, amin, gabar da yamma, kudu da arewanta, sama da ƙasanta, baya da gabanta, hagu da damanta, babu wani bigire wanda yake inuwa. Kuma kun ce abin da na faɗa kenan. A kwana a tashi, ni Ibrahim Abdullahi Warure na faɗa a cikin littafi na A Creed of an African Votary, juzi'i na farko, shafi na 806, cewa a kwana a tashi duk mutumin da yake Hausa Fulani, 'yan arewa amma Hausa Fulani, na faɗa sai an sami ranar da inuwa inda Bahaushe ko Bafulatani zai raba ya huta sai ta gagare shi a faɗin ƙasar nan. Na tabbata wannan magana ce ta ɗauki hankalinku. Na faɗa a kwana a tashi duk inda Hausa Fulani suke a wannan ƙasa, inda za su wato inuwa da za su raba su ɗan samu sanyi su huta sai ta gagare su a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Na faɗi wannan magana a cikin littafi na wanda ya fita shekara 5 da suka gabata.
A kullum aikin wannan gamayya ta Warure shine faɗakar da al'ummar arewacin ƙasar nan game da tushen matsalolinmu da kuma hanyoyin da za mu maganta su. Jawabai da dama sun gabata dangane da tsaro da kuma matsalolin da suke faruwa da mu a arewa. Kuma a nan gaba ma akwai jawabai da yawa da za su taho dangane da wannan al'amari na tsaro. Saboda haka sai ku kasance da mu. Sannan kuma mu kullum muna ƙara tuna muku cewa makomarmu tana hannunmu. Al'ummar arewa, mu farka. Al'ummar arewa, mu farka. Masana sun ce idan kana son zaman lafiya, to ka shirya wa yaƙi.